على صحابته وجميع من والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Asabar 21 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora da karatun Durra, darasi na biyu, Durratu Talib Ilm, nazamin Dr. Mutlaq Aljasir. Yana cewa: wa idza talabta al-ilma fa'rif qadrahu wa atil buyuta akhi min al-biban. Wannan shine baitin da muka tsaya akan su jiya. Jalis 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 shuyukh al-ilmi wanhal minhum wadfar akhi bil alim rabbani. Jalis, ka zauna da shuyukh al-ilmi, malaman ilimi, malamai masu ilimi, wanhal, ka sha, ka zuƙa, ka kwankwada, minhum, daga gare su, wazfar, ka rabauta, aki ai ya aki kenan, ya kai dan uwana, bil alimin rabbani, da samun malami wanda yake na Allah, shine ar-rabbani. Akwai fassara da yawa a ciki, amma wannan tace fassara a taƙaice, wanda shine wato ainihin yake rainon mutane da abin da yake ƙanana na ilimi zuwa ga manya, ko kuma yake koyar da mutane ilimi bayan ya koya, domin shine wato ainihin ar-rabbaniya kenan. Daman Ibn Qayyim, Allah ya mishi rahama, yana faɗa a cikin Nuniya, yana cewa: wal jahlu da'un, a wata nuska kuma wal jahlu summun qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka al-alimur rabbani. Ina cewa wal jahlu, kaga jahilci, summun, guba ce, qatilun, mai kisa. Sai ya ce wa shifa'uhu, abin da yake warkar da shi, amrani, al'amura ne guda biyu, fit tarkibi, in za a siffanta maka su, muttafiqani, wanda suke a haɗe da juna, nassun min alqur'ani, a samu nassi daga qur'ani, aw min sunnatin, ko a samu nassi daga sunnan manzon Allah. Sannan kuma sai wanda zai aikin ya ce wa dabibu zaka, sai likitan kuma da zai aikin ya ce al'alimin rabbani, a samu malami na Allah. To in dai mutum zamto ya hada ga qur'ani, ga hadisi, kuma ga malami wanda yake na Allah, to ciwon sa ya zo ƙarshe. Sai ya ce wahfaz widada shaykh sahi fa innahu ba'da al-ubuwati fil maqami ath-thani. Yace wahfaz, ka kiyaye, widada shaykh, ƙaunar malami, idan to kana ƙaunar malaminka, sahi asalinsa ya sahibi kenan, ya kai abokina, fa innahu, domin malami, fil maqami Thani, yana zaune a muƙami na biyu, ba'da al-ubuwati, bayan muƙami na mahaifi, ma'ana huwa abuka athani, shine mahaifinka na biyu, ko shine wato baba na biyu a gare ka. Man lam yuwaqqir shaykhahu ustadahu alat awaqibuhu ila al-khuzlani. Man lam yuwaqqir shaykhahu, duk wanda baya girmama malaminsa, ustazahu, in ka so ka ce malaminsa dai, shaykh nan badal ne, ma'ana shaykhahu alladhi wa ustazu, ko kuma shaykhahu wa ustazahu bi kulli ibara. Yace alat awaqibuhu, to ƙarshen sa zai dawo, alat ay raja'at, ba'at, ala ya ulu kenan, ƙarshen sa zai komo ne ila al-khizlani, zuwa tabewa. Ko yayi karatun sai Allah ya kwashe masa albarka saboda rashin tauƙiri da girmamawa ga wannan malami nasa, kuma Allah zai zammace shi. Nan muka jawo ayoyi da suka yi nuna a bisa wannan, lokacin da Allah subhanahu wataala yake gargadar ko yake nasiha ga sahabbai, ko yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum tash'urun. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Kaga duk wannan ta'adib ne dan a ƙara ganin mai ihtiram na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم Liwadha falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Duk wa'annan adab, qiyam akhlaqiyya, ta'adibi ne min Allah wato ila sahaba ridwanillahi alaihim. Wa'annan fa a matsayin su na manyan sahabbai masu girma, to kuma da a majal na menene, majal da'awi, majal ilmi, bai kamata ba a ce ana samun rashin girmamawa ko rashin mutuntawa tsakanin wato masu kira da kuma waɗanda ake kira, ko masu karantarwa da wanda ake karantarwa. Kamata idan a haɗu a girmama juna gaba ki ɗaya. Allah yuwaffiquna jami'an. Wa'amal bi ilmika fi shu'unika kulliha wa shigal zamanaka, ko wa shugul dai, wa shugul zamanaka fi ridar rahmani. Wa amal bi ilmika, kayi aiki da iliminka, duk abin da ka sani kayi ƙoƙarin aiki da shi gwargwadon ikonka. Fi shu'unika, a cikin al'amuranka, kulliha. Kuma daga cikin aiki, shi aiki da ilimi yana sa rayuwar ilimi. Yanzu idan ka haddace hadisai akan azumi, idan kana azumi sai hadisan su zauna. Haka malamai suka ce duk abin da ka haddace in kana so ya zauna, to dinga yin aiki da wannan. In ka haddace hadisai akan abin da shafi nafila, karatun Qur'ani, to dinga yin karatun Qur'anin, sallar dare, sallar nafila, kaza kaza, sadaka, me duk in kana yi, to duk sai karatun ya tsaya sakamakon kana wannan aikin. Maganganun suna nan da yawa akan sha'anin tsara ilimi ta hanyar aiki da shi. Amin. Washigal zamanaka kulliya, dukansu, washigal zamanaka ko washigul zamanaka, ka shagaltar da zamaninka, ma'ana ka cinye lokacin zamaninka, fi ridar Rahman, ai fi me, fi talab, fi tahsil ridar Rahman, a wajen neman yardan Allah madaukakin sarki, ba neman yardan mutane ba. Wa ridan nas gayatul la tudrak, amma ridar Rahman gaya tudrak. Wa amru bi ma'rufin wa harib munkaran kun nasihan lin nasi kulla zamani. Wa amru bi ma'rufin, kayi umarni da kyakkyawa da alkhairi, kai ma ka dinga faɗan gaskiya, ko kuma kaga wani abu mai kyau ka dinga nusar da mutane zuwa gare su. Wal takun minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. A can kuma ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. A can kuma yake cewa man ra'a minkum munkaran, hadisin Abi Sa'id ko, falyughayyir bi yadihi. Addinu an-nasiha. Wa harib munkaran, ya ce ka yaƙi munkari, duk inda kaga wani aiki mara kyau ka nuna cewa in biɗa ce, ka ce wannan aikin biɗa ne yayi, shine wa harib bid'atan, kuma ka yi bakin ƙoƙarin ka wajen yaƙarsa. Wannan muharaba yani ta hanyar dogaro da wannan hanyoyin guda uku, wato ainihin yawa bilisani ko kuma biyadik ko bilisani ko kuma biqalbik. Tayyib. Kun nasihan, ka kasance mai nasiha linnasi, ga mutane, kulla zamani. Nasiha je mun fassara ta ko shine ta ce wani abu na alkhairi ka riskar da shi ga mutane, qaulan aw fi'lan, ta hanyar magana ko kuma ta hanyar aiki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah al-Bajali, yake cewa bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wan nushi li kulli muslim. Yace ni mu baya da ne manzon Allah kenan, zan tabbata akan ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya da Allah da gaskiya sai Allah, kuma hakika Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne har ƙarshen mutu, har zuwa lokacin mutuwa. Zan tsaye da sallah, zan ba da zakka, sannan zan dinga nasiha ga kowane musulmi. To kaga dama aka ce kun nasihan, kuma gashi addinu an nasiha. Wa amruhum shura bainahum. Wa idza balagta min al-ulumi nisabaha addi zakata akhi bila kitmani. Wa idza balagta min al-ulumi nisabaha, idan ka kai nisabi, idan ka cika nisabi, malamai ba sa zakka kenan, to ashe akwai zakkan malamai. Yawa idan ya kai dan uwana, su waye malaman? Su ne dai ɗaliban ayi. To idan karatu yayi karatu, tun kana ɗalibi ka waye gari mai kenan, wato ainihin malami, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu taliban, ya ce wato fa asbahtu matluban, da na kasance ɗalibi, ma'ana yanzu kuma na kasance mai kenan, matlub. Haka kuma haka yake shi al-ilmu awwaluhu iqbal wa akhiruhu iqbal, farkon sa iqbal kai zaka je, wa akhiru kuma mai iqbal kai za a zo wa. Haka ke farkon al'amarin sa anta talib, ƙarshen al'amarin sa kuma wa anta madha matlub. Haka Abdullahi dan Abbas yake zuwa sai ya je ƙofar gidan mutum, sai ya zauna a bakin ƙofar. Ka duba littafin Adabud Dunya wa Din na al-Imam al-Mawardi, sai ya zauna a bakin ƙofar gida, hadisi ɗaya zai karɓa tun dare, tun asuba, sai ka fito sallar asuba sannan zai tambaye ka. Sai su ce haɓa ya bani ammi Rasulullah, Ba za ka ƙwanƙwasa min ƙofa ba, dan baffan manzon Allah, ka zauna anan kana jin ba za ka ƙwanƙwasa min ko tsakiyar dare ne ba sai na fito ba. A yace ai haka aka umarce mu girmama ga wato ainihin malamai da sauransu. Ya fafi wanda zai karanta masa, a'a, yana da wani abu ne da shi bai sani ba a wannan halata izin, a wannan lokacin shine zai ansa, ba wai dan bai da asalar abin ba, wannan bai same shi ba, annabi shi wannan ya faɗawa, ko kuma wannan shi qadiyya ta kasance tsakanin shi da annabi, saka shi yake so ya san wannan abin sai ya zamto yayi. Na'am. Ya ce to idan ilimanka ya kai nisabi, nisabi shine miqdar na zakka ko wanda shari'a ta faɗa, to kai ma idan iliminka ya kai ya cika, to addi zakata, ka fito kana bayar da zakkar ilimi aki ya kai dan uwana, bila kitmani, babu boyewa, ka zo ka isar. Allim muridan, ga bayanin allim muridan lil ulumi wa kullahu ya marhaban bi wasiyatil adnani. Allim muridan lil ulumi, ka ilmantar da wanda ya fito neman ilimi yake nufin ya samu ilimi, koya masa karatu. Wa qullahu, ce ne da shi, ya marhaban, ya maraba lale, bi wasiyatil adnani, da wasiyar jikan Adnan, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yace duk wanda mai neman ilimi ya zo ya sanar da shi. Annabi yace man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bil jami min nar. Annabi ya wasiya cewa ɗaliban ilimi da ya zo a bashi wato ainihin saƙon ilimi. Salla alaihi Allahu ma faha shadha dauman birihi miski war raihani. Salla alaihi Allah, Allah ya salati a gare shi a bisa al'adnani, annabi kenan sallallahu alaihi jikan Adnan. Ma faha shadha, mutukar iccen turare ya busa ko ya tashi da ƙanshi, dauman a ko da yaushe ya tashi da mai birihil miski, da ƙanshi na turaren ma na irin na turaren almiski, war raihani, da kuma turare irin na wuta. Raihani shine turaren icce wanda ake sokewa a garu, shine raihan, guda ɗaya raihana. Abin nufi Allah ya taiwa manzon Allah salati mutukar turare ko ƙanshi ya tashi, to ko ƙanshi ai zai ta tashi har ƙarshen duniya, tunda a daidai yanzu da muke nan da za a hasko wani da an yi wato ainihin da an mamakin ƙanshinsa. Haka ne ko wani guri ko ɗaki ko wani guri da ake kunna turarurruka da bajan da ake siyar da turarurrukan ko kuma ake haɗawa. Dan ma dai masha Allah cikin wannan masallacin sai ka ce ba kanurai, na ji ba a turare ba sa motsawa, ba sa ɗagawa sosai, ko ba haka bane ba? Kuma duk ga mun kanurai ɗin ne, amma kuma ƙanshin sai a hankali, ko kuma su ma zamani ya cin musu. To shine salla alaihi Allahu ma faha shadha dauman birihil miski war raihani. Wannan salati ne ko sun dawamun, wato dawamun salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ila madha hatta nihayatil haya, har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah ya ƙara salati da gaisuwa a bisa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan wato waƙa wadda take cikinta hassi ne ƙarara da kuma haddi zaburarwa da kuma nasiha ga ɗaliban ilimi, bisa dai wannan ƙa'ida da muke ta maimaitawa, wato ainihin man aqta at-tariq dal fala yanalu al-maqsud qal jal aw qal ko qalla aw jal. Lalle mu kasance akan hanya, to sannan za mu abun nan. Kuma an ce man sara ala darb wasal, wanda ya biyo kan hanya za shi inda zai ke so ya je. Amma za ka je wato ainihin wasu Malam Ammar ko gidan Malam Ammar, sai yana nan kuma sai ka bi nan, kaga in dai ba Allah ne ya taimaka aka tarfa ka ba, aka yi tara-tara aka juyo da kai, kaga ai shikenan fau fau fau, ba kai ba zamun damar zuwa, ko ba haka bane ba? Dole sai ka bi hanya sannan zaka je ga inda kake son ka je. Allah ya taimake mu a bisa haka. Amin summa. Gashi dan sunansa.